Mijina ya kama ni da tsohuwar abokiyar lesbian ɗina. Story time. Kafin na yi aure ni ɗin virgin ce. Ban taɓa saduwa da kowane namiji ba. Hasali ma bana kula maza sai mata. Mata nake kulawa, wato ina yin lesbian. Ina da kuma wanda muke yi tare da ita, ita kaɗai nake kulawa, daga ita bana kula kowa. Ana haka ne na zo na haɗu da mijin da nake aure a yanzun nan. Da na haɗu da shi, ya zo min ne a matsayin aboki. Muka fara yin abokantaka da ni da wannan mijin nawa. Daga baya ya zo ya ce da ni yana so na. Tun kafin ya ce da ni yana so na, ni ma ɗin na kamu da son shi. Sai dai ban faɗa mishi ba, na ja hajina. Sai da ya zo ya faɗa min, ni kuwa da ya faɗa min na amsa mishi eh, ina son shi. Ba a jima ba muka yi aure. Sai dai kuma kafin nan na sanar da shi duk halin rayuwan da na yi a baya. Na sanar da shi da cewa ni ɗin virgin ce, sai dai kuma ina yin lesbian. Sannan kuma na yi mishi alƙawarin insha Allahu ba zan sake aikata lesbian ba. Na daina kenan tunda har na haɗu da shi kuma za mu yi aure. Don haka ya amince. Ashe kuwa babban kuskure ne wannan faɗa mishi rayuwan da na yi a baya. Domin kuwa bayan aurenmu da wasu kwanaki, na fara jin ina son in sake kasancewa da abokiyar lesbian ɗina. Na yi na yi na danne abun domin ya fita a zuciyana, amma na kasa dannewa. Wannan abun yana ta zuwa min a zuciya, ina son na haɗu da tsohuwar abokiyar lesbian ɗina wanda na saba yi tare da ita. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, da mijina baya nan na neme ta, ita kuwa bata ƙi zuwa ba, ta zo muka aikata abunda za mu aikata. Bayan mun aikata, kafin mijina ya dawo ta riga da ta tafi. Kuskuren da na yi shine faɗa wa mijina rayuwan da na aikata a baya. Ashe mijina yana bibiyan wayana ba tare da na sani ba. Da ya dawo sai na ga yana ɓaɓɓata rai, yana bani irin halin ko in kula ɗin nan. Ni kuwa ban damu ba, ban san me ke faruwa ba. Sai yake ce da ni ai na yi masa laifi, ai na yi masa laifi. Da ya ga dai ban gane ba ne yake sanar da ni ai ya san abin da na aikata, sake neman abokiyar lesbian ɗina da har zuwanta da ta yi muka sake aikatawa duk ya sani. Bai wani ɓata rai sosai ba, da yake ya san na mace ne, ba da namiji ba ne na je na kwanta. Amma ni kuma abun ya bani haushi domin bibiyan wayana da yayi ba tare da sani na ba, wannan haka bai kamata ba. Ya za a yi ya dinga bibiyan wayana ba tare da sani na ba? Wato yana zargi na kenan ko me? Shi yasa na ce na yi kuskure da na faɗa masa rayuwan da na aikata a baya. Da na sani da ban faɗa masa rayuwan da na yi a baya ba. Da ya faɗa min haka na nuna ɓacin raina saboda bibiyan wayana da yayi. Ban ba sa haƙuri ba, shi kuwa ya nace akan cewa sai na ba sa haƙurin wannan abun da na aikata. Akan abun da ya sa ma bai ɗauka da zafi ba saboda na mace ne. Ga da ba maganan da nake yin nan ba zan rinƙa yi a yanzu. Ni kuwa na dage akan ba zan ba shi haƙuri ba, amma ganin ya cije ya sa ni ɗin na ba shi haƙuri. Sai dai bayan na ba shi haƙuri, ni ma ina ganin ya kamata ya bani haƙuri. Domin kuwa bai kamata ya dinga bibiyan wayana ba tare da sani na ba. Na ba shi haƙuri, ya haƙura, komai yana tafiya yanda ya kamata, mun koma yanda muke a da, muna nuna wa juna soyayya, amma ni kuma ina ganin har yanzu ya kamata ya bani haƙuri. Ku faɗa min ya zan yi don Allah, zan kasance a comment. Ke kika yi laifi, kin bada haƙuri, an haƙura. Madam, move on. Ki kalli gabanki, ki ci gaba da abun da kike yi, ki kama mijinki. Ya baki haƙuri. To me ba laifi ba ne don mijinki ya bibiyi wayanki. Kawai dai bibiyan wayanki a rashin saninki ɗin nan ne bai kamata ba, meaning yana zargi, kuma inda zargi babu aure. Don haka kawai ki haƙura ku ci gaba da zaman ku tunda shi an samu ya haƙura. In ba dai so kike ki zaƙulo wa kanki wani fitinan ba. Jama'a, ku bata shawara don Allah. Ban san ko ni nawa shawaran yayi ba. Kun san dai ba aure na yi balle in ba ma mai aure shawara. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kayi shiru. Idan kina da labari ko kana da labari, zaka iya min magana ta DM ɗina na Instagram ko ka min magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kayi shiru. Ganin ya dace a dinga faɗa wa maza rayuwan da kayi a baya idan ka zo yin aure, ko kuma kowa ya kama bakin shi yayi shiru? Domin ba kowane namiji ba ne zai accepting past ɗinki in ya ji ya yafe. Wani yana nan zai miki gori. Allah ya sa mu dace.